Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin karatun littafin Mata Rahama Ne. Yau za mu tashi a kashi na uku. Bayan Huraira ta sami yin 40 da kwana 16 aka kai Halima gidan Aminu. Aminu mahaifin Aminu shine ya baiwa Aminu aron gidan zama. Gida ne ɗan madaidaici, daidai zaman miji da mata da 'ya'ya kamar biyar. Sun tsinci kansu cikin ƙoshin lafiya da jin daɗin zama da juna. Aminu ya samu Halima irin mace da yake kwaɗayin samu, mai kawaici da sauƙin kai, sannan mai kula da dukkan al'amarinsa. Ba shi da wata fargaba ko zulumi dangane da iyalansa. Sun sami kimanin wata 6 ciki ya bayyana a jikin Halima. A lokacin ne mahaifiyarsa Baba Rakiya ta kawo musu ziyara har tsawon wata ɗaya. Halayyar Halima tamkar Baba Rakiya ta haɗiye ta. Ta yi murna da ganin sun samu uwar gida mai kyakkyawar ɗabi'a. Lokacin da ta ƙare zamanta za ta koma ƙauye inda take aure, sai ta keɓe Aminu a zaure, ta shiga kwarfarsa da cewa, "Don Allah wannan yaro ka kula da yarinyar nan da kyau, kada ka kuskura ka riƙa bullo mata da fitina irin taku ta maza. Na fuskanci yarinyar mace ce yadda ake duk ake son mace ta gari." Aminu ya sunkuyar da kai ya ce, "Haba inna, ai Halima mace ce wadda hankalinta ya zarce shekarunta, da wuya ta kuskure mutum balle har a tsira mata fitina." Kwanci tashi Allah ya kawo haihuwar Halima, aka samu Safinatu. Wannan suna Halima ta shawarci Malam Aminu a sanya mata, domin a duniya babu sunan da ke burge ta irin Safinatu. A kullum almajiran Malam na zarye da Safinatu a wuya zuwa gidan Malam Ahmadu inda take yini, yayin da Halima take samun sakewa don yin saƙe-saƙenta na huluna da ɗimbin da ɗinkin kube. Don haka Malam Aminu bai jin ƙyashin saya mata zare ulu a duk lokacin da ya kwashi albashi. Don saƙar da Halima ke yi rufin asirinsa ce shi da iyalinsa. Bayan shekara 2 da 'yan watanni, Halima ta sake haihuwar ɗiya mace, aka saka mata sunan mahaifiyarsa Ruƙayya. A koyaushe Halima na ji da 'yan matanta kwasai-kwasai cikin tsafta da yi musu tarbiyya cikin dabara. Kowane baƙo ya shiga gidan Halima da Aminu yana sha'awar rayuwarsu, ba dai arziki gare su ba, amma sun baibaye cikin gidansu da so da ƙauna da shakuwa, sannan ga ilimi na duniya da lahira, domin a yanzu Safinatu ba ta yarda a kai ta gidan Malam Ahmadu wajen Gwaggo Kyaftin, ta fi son zama da iyayenta da ƙanwarta Ruƙayya. Kamar yadda aka samu ɗan lokaci na tsakanin Ruƙayya da Safinatu, haka ta kasance tsakanin Ruƙayya da Sakina. Yanzu suna da 'yan mata uku kenan kyawawa. To me zai faru? A zuwan mahaifiyar Aminu ne wannan lokacin ganin jaririya Sakina, sai ta nuna wa Aminu tashin hankalinta na haihuwar 'ya'ya mata, domin cewa Aminu ta yi, "Wai kai wannan yaron baka taimakawa Halima da wani taimako, haka za ku yi ta haihuwar 'ya'ya mata?" Ya yi dariya tare da sakin baki ya ce, "Inna, wani irin taimako kuma?" Ta ɗan tsuke fuska ta ce, "Ai dariya ma na baka, ni yanzu tausayi kake bani, a ce haihuwa uku amma baka da magaji, ai har yanzu Halima bata haihu ba. Abin da nake nufi, akwai wani mai magani a can garinmu mai bayas da taimako idan mace na da ciki, wata 4 yakan bayas da magani a sha, insha Allahu namiji za a haifa." Aminu ya ce, "Haba inna, mu hana Allah yin ikonsa? A wannan ba zai yiwu ba." Maganganun Aminu sun ɓata wa mahaifiyarsa rai. A haka ta koma ƙauye, wanda Halima bata san abin da ke tafiya ba. Ita dai murna take da samun ‘ya'ya kyawawa masu wayo, sannan tana ganin ta samu abokan hidimomi. Ana goyon Sakina ne mijin inna mahaifiyar Aminu ya rasu. Bayan ta fita ta kaba sai ta shiryo don dawowa Dutsen Ma da zama. Ta shawarci Aminu ya sayar da gonarsa ta gado ya sai gida. Ya je ya shaida wa Malam Ahmadu. Malam Ahmadu ya ce ya bi shawarar mahaifiyarsa. Wannan shine usulin sayan gidan Aminu mai ɗaki biyar, ya koma da iyalansa da mahaifiyarsa. To amma me zai wakana? Inna Rakiya ta ɗebi ido ta zuba akan rayuwar Aminu da Halima. Ai nan da nan ta ɗebi tsana ta ɗora akan Halima. Wai ta kanainaye komai na gidan, ita ke iko da albashin Aminu. Wannan saƙa da take yi don ta ci riba da Aminu ne kawai, ba don ta taimaka masa ba. Sai ɗan wuya yake yi yayin da Halima da 'yan matanta suke murjewa suna ƙiba. A wani dare Halima ba ta nan, ta je barkar haihuwa gidan Kawu Tasi'u, ƙanin marigayiya Huraira, wanda ke ji da Halima tamkar 'yar cikinsa tun bayan rasuwar Huraira. Sai Inna Rakiya ta samu ɗan sararin kai sukar Halima wajen Aminu. Ta nuna masa bata amince da haɗin kan da ke tsakaninsu ba shi da Halima. Abin da take so ya zama magidancin kanshi, wato ya riƙa sarrafa kuɗinsa da kansa. Sai ya ce, "Ina albashin nawa guda nawa ne? Wannan saƙe-saƙen nata fa su ne rufin asirinmu." Ta ce, "In dan wannan ne zan baka kuɗaɗe masu tsoka kar ka juyawa. Kai har shanuna zan sayar da wasu in baka jari mai tsoka. Amma dama me ake da aikin albashi a wannan me ake da aikin albashi?" A wannan daren Aminu ya kwana juya maganganun mahaifiyarsa. A ƙarshe zancen ya yi mai daɗi, ya amince da maganarta, balle da ya tuno zai amshi rabo mai tsoka na sallamar aikinsa.
Halima ta fi kowa murna ganin mijinta ya samu sana'a mai maiƙo, domin shaguna biyu ya buɗe, ɗaya a cikin kasuwa, ɗaya kuma a cikin unguwarsu, ya zuba kayan masarufi da takalma na yara da manya. Babu laifi kasuwancin Aminu na ci, domin kusan sau biyu yakan je Kano sare-sare a sati. Halima ba ta sakaci da al'amarin yaranta, a koyaushe suna nan manne da ita, daga karatu sai in sun gaji su yi wasan 'yar tsana. Baba Rakiya ta so ta jarraba son ta ɗora wa Safinatu tallar gyaɗa, amma ganin yadda Halima ke zuba ido kansu, ko zaure ba ta so ta cika aikensu, sai ta kasa ɗora mata tallar, cewa abu ne da ba zai yiwu ba. Kwanci tashi Inna Rakiya ta lura da Halima shigar ciki ne da ita, sai ta lallaɓa ƙauyensu ta amso magani don wai Halima ta sha ta haifi namiji. Ta kwantar da murya tana yi wa Halima bayani. To da Halima ta tuno rayuwar gwaggwanta wadda ita ga ita bata taɓa haihuwa ba ko da macen ma, hakan nan kuma da ta ɗaga kai ta dubi su Safina da ke karatu, sai ta ga kamar ma an tsane su ne, ba a san su. An raina wa baiwar Ubangiji. Muryar ta a sarƙe ɗan ɗacin rai ta ce, "Inna, wannan ai tamkar butulci ne da shishigi zamu yi wa Ubangiji. Idan har magani zai iya canza halittar Ubangiji, ashe za a iya halittawa marasa haihuwa 'ya'ya a mahaifarsu. Ni kam inna har abada ba zan zama mai rashin godiya ba a bisa baiwar da Allah ya yi mana. Idan Ubangiji ya yi niyyar ya halitta min uwar wani babban malami fa, na zo na yi masa gadara." Inna ta ce, "Ba kya son ke ki haifi wani malamin ko attajirin sai dai ki haifi uwarsa?" Halima ta ce, "Inna, ai duk ɗaya ne, duk jini na ne." Sannan Halima ta shiga kawo ma Inna hadisai da kuma inda Allah ya ce da kuma abubuwan da Allah ya ce. Halima ta ƙara samun tsana a zuciyar Inna. Babu abin da Inna ke so yanzu illa a yi ma Halima amarya, illa ta haifo masa saurayi. Halima ta sake haihuwar ɗiya mace huɗu kenan. Inna har da shewar ƙeta ta ce, "Wannan fa ai shine mace ta haifi mace, to mai zai hana a sa mata sunanki, wato Halima?" A dalilin wannan kalami ne Inna Halima ta matsa wa Malam Aminu da sanya a sa sunanta. A san shi sunan Gwaggo Kyaftin yake so. Halima ta ce, "Ai Aishan ma zan haifo ta ne." To huɗubar dare daban ta rana daban akan Aminu ya yi sabon aure. Tun baya kula zancen Inna, amma har ya fara sha'awa domin shi ma aljihunsa ya fara nauyi. Ya shiga neman auren Laure. Nan da nan iyayen Laure suka amince masa, aka sa ranar biki. Malam Aminu ya shiga fentin gida. Duk dai da ya sanarwa Halima zancen aurensa, amma ba komai yake gaya mata ba. Zuciyarta na da tururin zafin kishi, illa kawai tana dannewa don ba ta son Inna ta gane cewa auren ya dame ta, saboda ta san yanzu Inna ba ta ƙaunar ta ne. Sannan kuma tana sane da cewa shawarar Innar ce Aminu ya ɗauka ya ƙara aure. Lokacin da aka shafe ɗakin Inna da na Malam Aminu, sannan ya umarci Halima ta gyara nata ɗakin da wanda take zuba shirginta don a shafe. Hakan nan idan an shafe ta mayar da komatsan shirginta ɗakin da ke kusa da nashi, don yana son na kusa da itan zai saka amarya. Halima ta hasala, zuciyarta a kule ta ce, "Wo, dan me ba za ka bata ɗakin na kusa da kai ɗin ba?" Ya ce, "Dan na fuskanci na kusa da naki ɗin ya fi girma da kyan fasali." Halima ta yi jigum, tunani ya zo mata, wato malam ya so mai mata mararin amarci kenan. Sai ta ce, "To ba ta son shafan, kuma ɗaki ba a badawa." Ya kanna ido ya ce, "Halima, ni Aminu zaki ma rashin kunya? To kin sha ƙarya, ai ba gidanki bane. Kafin in dawo kasuwa ina son ganin sararin ɗaki na, in ba haka ba ni da ke a gidan nan." Halima ta yi biris da maganganunsa, ta ci gaba da hidimar gabanta. Duk inda ta gilma, Inna na hararta, wai ta ɓata wa ɗanta rai. Sai da la'asar ya dawo, Halima bata yi abin da ya ce ba, sai ya fice ya nufi gidan Malam Ahmadu, ya cimma Gwaggo Kyaftin har ɗaki, ya zayyana mata yadda suka yi da Halima. Gwaggo ta bashi haƙuri, ta ce idan ta yi sallar isha'i tana nan zuwa gidan nasu. Inda Gwaggo Kyaftin ke shiga ba nan take fita ba. Ta yi maɗiyarta tattas. Asubar farko Halima ta yi abin da malam ke so da ɗakinsa. An sha biki an watse lafiya, Inna kamar za ta yi guda. Halima dai ta danne kishinta don kada Inna ta yi mata dariya. Hakan nan ta ja Laura a jikinta yadda har Inna ta kasa samun hali ta haɗa su rigima. Bayan shekara ɗaya, Lauratu matar Malam Aminu, abokiyar zaman Halimatu Sa'adiyya, ta koma gidansu wankan bangali. Yan kwanaki kaɗan ta haifo masa sanɓalelen saurayi Awwal mai kama da Sakina. Sun yada wanka ta dawo ɗakinta. To a nan ne fa Inna ta samu halin ƙuntatawa Halima ta wajen habaici da Awwal. Bayan an yaya Awwal suka ɗauki ciki tare da Halima. Ita Laure ta haifi wani saurayin mai suna Isa, ta kuma Halima ta haifi Dijan Gala, wato Hadiza. Innar ce ta zaɓar musu sunan, wai sunan kakanninta kenan. To yanzu kam Inna ta janye Laure a jikinta ta hanyar nuna wa 'ya'yanta so. A kullum tana nuna wa Laure hanyoyin makirci waɗanda za ta riƙa nuna wa Aminu tsegumi yadda dai zai tsangwami Halima da hujja. A wani yammaci ya dawo kasuwa, sai ya tsinto wa yara rigunan gwanjo masu kyan gaske a kuɗi ƙalilan. Kowane yaro kala bibbiyu. Me zai faru? Halima Allah ya halicce ta mace mai iya tsara ado da kwalliya. Kai idan ka ga Halima ta cakare tare da tsara kwalliyar yaranta, sai ka yi zaton 'yar boko ce. Gata da iya kyale-kyale. Saboda haka ran nan ta tambayi mijinta da cewa idan ta gyara yara tana son zuwa jibo Malam Ahmadu domin bai jin daɗi. Ya amince. Ta shirya su Sakina da rigunan gwanjo da babansu ya sai musu, sannan ta ɗora musu rigunan sanyin da ta saka musu farare sol. Idan ka ga 'ya'yan Halima a wannan lokaci, komai rashin sha'awar ka da son 'ya'ya mata, wallahi sai ka so su. Nan da nan Inna da Laure suka Halima na fita, Inna ta ce, "Ni kam ina zargin wa'annan kayan idan kuɗi ɗaya aka siya da na Awwal." Laure ta turo baki.
Ta ce, ai ni tun ranar da ya kawo su na san Safina sun fi kyau. Shiru dai kawai na yi. A wannan rana Malam Aminu bai rintsa ba don jarabar faɗan Laure. Ya nuna mata kayan 'ya'ya mata sun fi ɗaukar ido, ta ce sai dai idan ba a je inda ake sayar da na mazan ba masu ɗaukar idon. Daga wannan lokacin Malam Aminu kirikiri ya shiga ha'intar Halima. Dan yayi masa Awal siyayya babu dama ta yi magana, sai ya ce duk 'ya'yansa ne, yana kuma sanar da su Safinar. Saboda haka Gwaggo Kyaftin da Malam Ahmadu da Kawu Tasi'u su ne gatanta, kuma suna saye su aiko ma 'ya'yan Halima. A wannan lokacin ne Halima da gwaggwanta komai ya ƙara rikice musu, domin Malam Ahmadu an cimma shekara mai rabawa ta zo ta raba. Bayan ƙura ta natsa, 'yan uwan Malam na ƙauye suka ce a ɓangaren nasu gadon sun yafe wa kyaftin gidan da Malam ya mallaka ya zama a mazaunin kyaftin a dalilin kyakkyawar kulawar da ta yi da Malam. To gwaggo kyaftin babu abin da ta rasa a fannin sutura da abinci a dalilin jama'ar Malam. Hakan nan su Bala da yawancin yaran da suka riƙa kowanne ya kama sana'arsa yana zaune da iyalinsa, babu abin da suka rage wa gwaggo kyaftin, tamkar dai Malam na da rai. Bayan rasuwar Malam da shekara 3 sai Halima da Laure suka sake haihuwa, inda Laure ta samu Binta, Halima kuma ta samu Aisha. Yadda Ubangiji ya yi ma Halima hikima da dabara da wayo, muna iya cewa kusan ita 'ya'yanta suka biyo. Duk yadda za a yi ta sarrafa bucika ta zama kwandala ta iya, ba ta sauraron Malam Aminu ya yi mata, don haka ta saƙon rigunan sanyi da huluna take yi. Yayin da ta ji labarin ƙaramar hukuma ta buɗe gurare na musamman don koyar da mata ɗinkin keke da dai sauran sana'o'i, ta roƙi Malam Aminu ya barta. Har ya amince, Baba Rakiya ta ce bata yadda ba. Yawace yawacen banza ne haka. Haba, nan da nan Halima ta sake shawara. Wato ganin Safinatu na gida ta gama karatun firamare tana zaman jiran fitowar jarabawar gaba, sai ta nemi amincewar Malam Aminu ta riƙa tura Safinatu. Cikin ikon Allah kuwa wata 3 Safina ta yi, sai gashi ta iya yankar ɗinki da kuma ɗinka ras. Saboda fasaharta har malaman suka ɗauki Safinatu cikin koyar da ɗinkin da sakawa, ana biyan ta albashi a ƙarshen wata. Wannan shine dalilin da yasa Safina ta fi sauran ƙannenta iya ɗinki. Ana cikin haka jarabawa ta fito, kamar yadda aka sani a kusan kowace ƙaramar hukuma to akan zaɓi ɗalibai masu basira a aika da su makarantun gwamnatin tarayya. Ƙaramar hukuma kan ɗauki nauyin ire-iren waɗannan ɗaliban. To a wannan karan ma ƙaramar hukumar Dutsen ma ta ba wa yara uku 'ya'yan talakawa, a cikinsu kuwa har da ita Safinatu. Lokacin da takardar ta je hannun Malam Aminu, ya yi matuƙar farin ciki domin ya san amfanin ilimi, sai dai kawai ya so a ce Safinatu namiji ce ba ɗiya mace ba, da ya yi alfahari da ƙwazonta. Ya shiga ɗakin Halima cike da murna da takardu a hannunsa. Ya ce, to Halima, ga abin da ya shafi Safina. Amma ni kin san ba wasu kuɗaɗe gare ni ba. Duk da dai ƙaramar hukuma ta ɗauki nauyin kuɗin karatun zuwa littattafai da kuɗin kayan makaranta. Amma kar ki manta akwai kuɗaɗe masu dama da akan kashe musu wajen sayan kayan masarufi. Halima ta yi shiru, duk daɗi ya lulluɓe ta, tunda dai ita dai ta samu za a bar ɗiyarta zuwa makaranta. Ai saye-saye ba komai ba ne, balle ma ta sayar da kiwonta ta saya ma Safinatu keken ɗinki, ana kuma samu da ɗinkin. Halima ta lumfasa ta ce, haba malam, ina amfanin saƙar tawa kenan, kuma kaga ɗinkin da take yi bana kam sai hamdala, domin kaga sallar nan wallahi har sai da ta riƙa korar ɗinkunan jama'a. Yanzu haka asusun katako ta yi tana zuba ribar ɗinkin, dama cewa ta yi ba za ta balle asusun ba sai in jarabawar su ta fito. Malam Aminu ya yi dariya ya ce, to gashi ta fito, sai ta balle da niyya, domin nan da kwana 7 za a rufe karɓar ɗalibai. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karatun littafin Mata Rahama Ne kashi na 3, sai kuma idan mun haɗu a na gaba a kashi na 4.